Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da ku a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. A wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da abubuwan da yake tafe da su, musamman ɓangaren da ya shafi fa'idoji na tsirrai, furanni, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da kauciccika da kuma ainihin abubuwan da suke da alaƙa da waɗannan. Baya ga nan kuma mukan ƙoƙarin kallon ɓangaren da ya shafi fa'idoji na ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da shi kansa Alƙur'ani gabaki ɗaya. Sannan mukan kalli wasu sunaye daga cikin sunayen Allah, Asma'illahi Husna, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Sannan mukan yi ƙoƙarin yin nazari game da abin da ya shafi ilimin hisabi, a astronomy, ma'ana ilimin falaki, da kuma astrology, ilimin tanjim, ma'ana ilimin abin da ya shafi zodiac, burujai, tafiyar rana da wata, planet, duniyoyi da muke da su, kaukabai ko in ce kawakibai, da dai sauran dukkanin irin su mansions, munzuloli da makamantansu. Duka mukan yi ƙoƙarin yin nazari game da waɗannan ɓangarori. Sannan baya ga nan kuma mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi ilimin ramli da fannin da ya shafi fassarar mafarki, duk akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To masha Allah, alhamdulillah, muna kuma godiya da al'ummar da suke tare da mu, inda har wasu sukan nuna mana jinjina da yabawa da irin fa'idantuwa da fa'idojin da muke yin bayani, kuma alhamdulillah suna jarabawa kuma suna ganin ijaba, ana samun nasara, ana samun biyan buƙata. Domin ci gaba da kasancewa da wannan YouTube channel, ma'ana ta hanyar duk sanda aka saki wani karatu ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a ainihin sanar da ke, to sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sannan sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai baka dama duk sanda aka saki wani fa'ida, wata fa'ida, ko aka saki wani sirri, ko aka yi bayanin wani karatu, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba bayani da ta shafi ɓangaren mu na WhatsApp, shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita shafi mu na WhatsApp da kuma Telegram gabaki ɗaya. To muna godiya sosai da ɗimbin al'umman da suke kasancewa tare da mu da kuma waɗanda suke nuna mana jin daɗi da yabawa da irin yadda muke ƙoƙarin fito da wasu asrar, wasu fa'idoji da wasu karatuttuka masu matuƙar mahimmancin gaske, inda har wasu sukan kira mu su mana addu'a ta fatan alkhairi, da waɗanda suke turo saƙo ta WhatsApp da ainihin Telegram, da kuma waɗanda suke liking da comment da share, duka dai muna gani, muna godiya sosai. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To a yau za mu ɗora a cikin ma iya cewa wato a cikin mataki na biyu a cikin ilimin falaki, ilimin hisabi, sannan a kashi na biyu a ɓangaren abin da ya shafi bugu, wanda a mataki na farko a cikin kashi ma iya cewa mataki na biyu mun yi bayani a kashi na farko. A cikin mataki na biyu a ɓangaren abin da ya shafi bugu, mun yi bayani a cikin kashi na farko yadda ake bugun alifai da yake fitar da alifai guda shida. To a yau har ila yau a cikin mataki na biyu kuma a kashi na biyu za mu yi bayani akan abin da ya shafi ci gaba da bugu, yadda idan ka iya bugun za ka iya fitar da duk wani ismi ko wani sunan Allah ko wata ayar Allah ko wani ismi da za a buga a fitar a addu'a a ƙasa, wanda wannan ismin ya tamkar ɗayyu ne, ma'ana sirri ne mai girman gaske shi kan shi bugun a buga a fitar da wata addu'a ko wani ismi mai girman gaske, ko in ce wata addu'a mai girman gaske, insha Allahu rabbi. Saboda haka a yau insha Allahu rabbi a fannin da zamu shiga ciki shine bugun da zai fitar da ba biyu kenan, wanda kamar yadda muka yi na bugun alifi ɗaiɗai, to yanzu za mu yi na ba'un wanda zai fitar da biyu, kuma tsirar ba ta canzawa, domin mun yi bayani akwai hanyar ɗallin ɗanfakun, ahadun, bawadun, zazza'un, ɗabadun, hazzun, haɗawahun, har dai zuwa ƙarshe. To akwai kuma hanyar jazafaniyu ko ja'afaniyu. To mun ɗauki hanyar jazafaniyu ne ko ja'afaniyu, wanda wasu suna ganin ta ɗan fi sauƙi akan hanyar ɗallin ɗanfakun, amma dukkan su abu ɗaya suke badawa a ƙarshe amsar. Saboda haka dai duk wacce aka fahimce ta, to in dai aka zo wajen bugu fitar da wani adadi ko wata sidira, to insha Allahu rabbi abin zai zo maka da sauƙi. Saboda haka a mataki na biyu kuma a kashi na biyu har ila yau sidirar dai zamu ƙarasa ta, ita ce ja, za, fa, ni, yu, ma'ana 15,873. Ita ake kira da jazafaniyu a yare na alƙalma na hisabi da ake raɗa masu ɗira. Ma'ana yadda ake kiran su ɗirar jazafaniyu. To mun yi bugu da bakwai, shine wanda ya fitar mana da alifai guda shida. To yanzu sai mu sa sifili a baya. Wannan sifilin ana kiran shi kujera, saboda me za mu fara bugu da mataki na gaba wanda kulki zai ƙaru. Me yasa kulki zai ƙaru? Bakwai idan ka ƙara mata bakwai zai baka 14. To saboda haka yanzu za mu bugu ne da 14. 14 nan shine adadin sunan Allah Wahabu, kuma ana kiran shi Dayyu. 14 nan idan ka tara sunan Allah Wahabu to zai baka adadi 14 ne. To bayan mun yi bugu da bakwai adadin sunan Allah Ja'ibu, to yanzu za mu bugu da Wahabu, adadin sunan Allah Wahabu shine 14. To saboda haka a da muna bugu da kulki ɗaya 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 ne, to yanzu kuma mun zo mun fara bugu da kulki biyu biyu. Saboda haka yanzu kulki biyu ne zai bugi sidira a maimakon kulki ɗaya da duk muka gama bayanin bugunsu da yadda ake fitarwa tun daga kan wanda muka fara na babadun su bajawun badahun su da ainihin abin da ya shafi bajawun da dai makamantansu, wanda muka fara da kan mataki na farko na bugu, wanda har muka kai ƙarshe muka ce yaika. Masu bibiyar mu akan mataki na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa mataki na bakwai inda muka tsaya, muka gama bugu a mataki na farko, kuma a cikin fitar da bugu na adadi na lissafi, sun suka fahimci wannan sun san duk mun riga mun gama bugu ne da kulki ɗaya sidira ɗaya. Sidira harafi ɗaya, sannan kuma kulki harafi ɗaya. So yanzu mun shigo inda sidira takan iya ɗaukan haruffa da dama, ma'ana tana iya ɗaukar haruffa daga dubunnai ɗaruruwa, dubunnai 10 zuwa miliyoyin adadi, sannan a zo a buga da kulki, kuma kulki shi ma yana iya ɗaukar a haruffa fiye da biyu, fiye da uku, fiye da huɗu. Saboda haka yanzu mun shigo inda za mu buga 15,873 amma sau 14, ma'ana sidirar ita ce 15,873, ita ce jazafaniyu ko ja'afaniyu. Sannan kulkin kuma da zai buga wannan sidirai ita ce 14, ma'ana shine 14 dayyu kenan adadin Wahabu. To da farko zaka sa huɗu a ƙasan ɗaya. Idan aka sa huɗu a ƙasan ɗaya, to wannan sifilin da aka yi a baya sai a ajiye ɗayan, ma'ana goman sai a ajiye ta a ainihin ƙasan sifilin. To sai ka kalli inda ka fara sa ainihin kulkinka, sai ka ga menene harafin da ke saman shi. To 14 nan da muka fara sa huɗu sai 10 ta zo baya, to saman hudun ɗaya ce. To wai sai ka ce ɗaya za ta bugi ɗaya, ma'ana 10 sau 10. To dama a karatun da muka yi a baya mataki na farko mun ce yayi ƙa, 10 sau 10 yayi ƙa, ya ɗin ita ce 10, ɗaya ya ɗin ita ce 10, yayi ta ɗauri ya'un ta ɗauri ya'un, 10 sau 10 kenan, ƙa ɗin ita ce 100. To sai ka ce yayi sai ta shiga cikin sifili. Idan ta shiga cikin sifili, to ka gama bugu da 10 kenan, sai ka dawo kai bugu da huɗu. Don amma mun ce ai a kulki wato 14 shine kulkin. Ita kuma sidira ita ce jazafaniyu, ma'ana ja'afaniyu. To sai ka ƙara cewa huɗu a sau 10, sai ka ce daimu, sai ta shige. Yawwa, sai ka ce daimu, ta shige kenan. To an gama bugu na farko. Sai ka ƙara sa 14, ma'ana sai ka matso gaba. Da ka ajiye huɗu a ƙasan ɗaya, to yanzu sai ka ajiye hudun a ƙasan biyar, sai alifin ya dawo ƙasan huɗu, alifin sai ya dawo ƙasan huɗu. To sai ka ƙara cewa a biyar sau 10 nawa kenan? Saboda in ka kalli wannan hudun da ka ajiye a samanta me biyar ne. To sai ka fara buga biyar ɗin da wannan gomar da muka ajiye a matsayin 14. To sai ka ce biyar sau 10, a baya mun yi wannan karatu muka ce hainun shine zai baka 50, saboda ha babba ce za ta ɗauri ya'un, sai ka ce hainun, sai baka 50. To 50 idan ya baka, za ka ajiye ta ne a ƙasan hudun, saboda akwai huɗu a saman biyar ɗin. Ma'ana a saman 50 ɗin akwai huɗu. To sai ka ce ga biyar ga huɗu, sai ya zama ya baka tara, sai ka haɗa tara kenan. Sannan kamar yadda ne bayani, za a ji na kan mai da adadi babba ya dawo ƙarami, saboda ga ƙa'ida ta bugu na hisabi shine akan ɗauki adadi babba a dawo da shi ƙarami, amma yana nan a matsayin shi na babba, babu abin da ya canza ko ya rage shi. Sai dai wajen haɗa lissafi na ƙa'ida na sutura, to akan mayar da babban lamba ta dawo ƙarami. Saboda haka 100 zaka iya ji an kira ta da ɗaya ko an kira ta da 10, amma tana nan a matsayin ta na 100. 50 zaka ji an iya kiranta da biyar, amma tana nan a matsayin ta na 50. Sannan 100 zaka iya, 200 zaka iya ji an kira ta da biyu, tana nan a matsayin ta na 200. Duk ka'idar bugu na hisabi a musulunci, a ka'ida ta ilimin hisabi, haka shi yake tafiya. Kamar yadda dai maths a boko yana da ka'idojinsa da yadda ake yin sa da kuma yadda ake ainihin fitar da shi, to haka shi ma na hisabi yake tafiya. To bayan ka gama bugu da biyar ta bigi 10, an sami 50, ka zo ka haɗa biyar ɗin da huɗu sun ba da tara. To sai kuma ka zo ka bugi huɗu sai ta bugi biyar. Ma'ana wannan hudun kenan, tunda ka gama bugu da 10. To sai ka zo kuma ka ce to hudun nan sai ta bugi biyar, sai baka me? Sai ka ce daha kum, ma'ana 20. Hudu so biyar zai baka 20. In ka ce daha, sai ka yi sifili, sai ka ce kun ɗin sai ta dawo baya, amma sai ka ajiye ta a ƙasan tara, saboda ba zai yiwu ta shiga cikin taran ba, saboda akwai wata lamba. Da a ce sifili ne kawai, kun ɗin, ma'ana 20 ɗin, shiga za ta cikin sifilin. To amma tunda daga wata lamba, to sai ka ajiye ainihin biyun a ƙasan tara. Sai ka ce to ga biyu ga tara nawa zai baka? Sai ka ce 11. Sai ka ajiye ɗaya a nan, sai 10 ta dawo baya. Sai ka ce to ga ɗaya ga ɗaya, sai ya baka biyu, sai ka ajiye shi haka. To sai ka ƙarasa 14. Sai ka ƙarasa 14 a ƙasan takwas. Za a ƙarasa 14 a ƙasan takwas, saboda duk inda aka gama bugu to ana ƙarawa gaba ne. Ma'ana duk inda ka gama bugu da wani harafin na ainihin sidira a sama, to sai ka ƙara gaba na harafin da ke gaba. To idan muka ƙarasa 14 a ƙasan takwas, ma'ana muka ajiye huɗu a ƙasan takwas, sai 10 ta zo ƙasan sifili. To sai mu ce a takwas sau 10 nawa kenan? Sai ba mu haifin. Kuma kamar yadda na ce, a lura, duk sanda za a fara bugu ana farawa ne, misali kulkin ƙarami shi ke dukan babba. Sannan kuma 14 da muka ce ba da hudun za a fara ba, a'a, da goman za a fara. In an gama da goma, sannan sai a zo a buga da huɗu. Haka ka'idar bugu take tafiya. To idan muka ce takwas sau 10 nawa kenan? Sai mu ce 80 haifun, saboda a baya mun yi bayani takwas idan ta ɗauri ha ƙarami, in ta ɗauri ya'un, zai baka hai amsar fun 80 kenan. To sai ka ajiye 80 ɗin a ƙasa. Haifun, sai ka ajiye 80 ɗin a ƙasa, ma'ana takwas sau 10 kenan. To tunda sama sifili ne, babu wata lamba a can, sai kawai sai 80 ɗin sai ta shiga ciki, sai ta zauna. Sannan sai ka zo ka ce to takwas sau huɗu nawa kenan? Ko kuma ka ce huɗu sau takwas nawa kenan? Sai ya baka 32. Daha ba lun, 32 zai baka. Daha ba lun, amsar zai baka 32, saboda dal ɗin, dalin shine huɗu, ha ƙarami shine takwas, dalun ya ɗaura ha ƙarami sai ya zama daha. Amsar Ba biyu ce, lun 30 ce, sai ka ce daha, sai ka ajiye ba, sai lun ɗin ta dawo ƙasan takwas, ma'ana ukun sai ta dawo ƙasan takwas, 30 ɗin kenan. To sai ka ce ga 30, ma'ana ga uku ga takwas, ko ka ce ga 80 ga 30, kaga zai baka 110 kenan. Ko ka ce ga takwas ga uku zai baka 11, duk yadda ka ɗauka zai baka haka. To idan ka haɗa sai nan ya zama ɗaya, 11, sai ɗayan ta dawo baya, sai ka ce ga ɗaya ga ɗaya sai ya baka biyu, sai ka haɗa sai ya baka biyu ta fito, a biyu biyu ɗaya biyu. To sai ka ƙarasa 14 a ƙasan bakwai. Saboda kamar yadda na ce duk sanda aka gama bugawa to ana ƙarawa gaba ne. In aka ƙara harafi na suɗura na gaba sai a ƙarasa huɗun a ƙasan wannan harafi, sai goman sai ta zo baya. To saboda haka yanzu za mu buga da bakwai, ma'ana 14 za mu yi ta sau bakwai. To sai ka ce bakwai sau 10 nawa kenan? Sai baka zai'un, ma'ana 70, saboda zaira ita ce bakwai, sannan sai ta ɗauri ya'un sai zama zai amsar un, 70 shine ainihin amsar. Bakwai sau 10 70 kenan. To idan ka ce ga biyu ga ainihin ma iya cewa bakwai zai baka tara, ko ka ce ga 20 ga 70 zai baka 90, duk wanda ka ɗauka yayi. Saboda haka na ce in dai adadi ne na hisabi na alƙalma, ko da babban adadi ne in ka cire mishi sifilin ka mai da shi ƙarami, duka yana nan a matsayin shi na babban. To idan muka ce ga biyu ga bakwai zai baka tara, sai ka aje tara. Bayan ya ka aje tara sai ka zo kuma kai bugu da huɗu. In kai bugu da huɗu sai ka ce to dal ya daki zaira, ma'ana huɗu sau bakwai nawa zai baka kenan? A 28. Dazfa kum kenan, dazha kum. Idan ka ce dazfa ma'ana takwas, sai kun ɗin sai ka aje ta a ƙasan tara, 28 kenan. A huɗu sau bakwai 28 kenan. To sai ka ce a tunda kun ɗin ma'ana biyun 20 ɗin ka ajiye ta a ƙasan tara, domin da ka ce da zaha ma'ana sai adadin ya tashi sai ka ajiye takwas ɗin, to da ka dawo baya ka samu sifili ne ba tara ba, to wannan biyun 20 ɗin za ta shiga cikin sifili ne. To amma tun da yanzu an samu tara a sama sai ka ajiye biyun a ƙasan tara, sai ka ce ga biyu ga tara nawa kenan? Sai baka 11. In ka sa 11 sai ɗaya ta tsaya nan, sai kuma alifin ya dawo baya, ma'ana 10 ta dawo baya, sai ka ce to ga 10 ga 10 ko ga ɗaya ga ɗaya, amsar biyu, sai ka ajiye biyu a nan. To sannan sai ka ƙara sa 14 a ƙasan uku, ma'ana bugu na ƙarshe kenan. Bugu na ƙarshe kenan, sai ka ƙara sa 14 a ƙasan ma iya cewa uku, wanda daga shi shine an ƙare bugun gabaki ɗaya ya fita. To sai ka ce uku sau ɗaya ko kuma uku sau 10 me zai baka? Jailun. Uku sau 10 zai baka 30, ko ka ce uku sau ɗaya uku kenan. To idan ka buga, saboda jimun shine jin ƙarami, a uku kenan, ya'un ita ce 10, in ka ce jai amsan lun 30 kenan. To da ka ce jailun kaga sai ka ajiye a ƙasa, saboda me? Saboda harfin da ke sama ba zai yiwu ya shiga ciki ba. To sai ka ce ga takwas ga uku nawa zai baka? Amsar zai baka 11. Ga takwas ga uku zai baka 11. In ka haɗa 11 sai ka ajiye ɗaya nan, sai 10 ta dawo baya, ko kuma in ce sai ka ajiye ɗaya sai ɗaya ta dawo baya, duk ɗaya ne. Sai ka ce to ga ɗaya ga ɗaya, ma'ana ga 10 ga 10 20, sai ka haɗa sai ka ajiye 20 ɗin a nan. To ka gama bugu da 10 kenan, sai ka zo kai bugu kuma da huɗu, tunda dama mun ce kulkin da 14 ne. To sai ka ce a huɗu sau uku nawa zai baka? Sai ka ce 12. Jada biya huɗu sau uku ko uku sau huɗu, amsar 12. Saboda me? Saboda jimun uku ne, dalun huɗu ne. In ka ce jada ka ce uku sau huɗu, bi biyu ce, ya 10 ce, sai ka ce jada bi ya, sai ya ɗin sai ka aje ta a ƙasa, saboda da ta zai bi ɗin ka aje ba, to ya ɗin a bayan biyun an samu alifi. Da a ce sifili ne to da ya ɗin kawai shiga ciki za ta yi. To amma tunda an samu alifi sai ka ajiye a ainihin goman a ƙasan wannan alifi da aka samu, ma'ana goman da aka samu. Sai ka ce to ga ɗaya ga ɗaya sai ya baka biyu. In ka haɗa sai ya zamanto bugun biyu biyu ya fito.
Ma'ana ba, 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 ma'ana biyu, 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 biyu guda shida, wato 222,222. Wannan shine bugun da yake fitar da biyu kenan. Bugun da yake fitar da biyu kenan, ma'ana jaza fa niyu sau 14, yadda ake buga shi ke fita kenan a ƙasa, ma'ana 15,873 sai ka buga sau 14, shine ya baka a 222,222. Wannan shine bugun da yake fitar da biyu kenan. Saboda haka idan aka bi abin kuma ina bayanin dalla-dalla yadda masu koyon hisabi ko masu koyon bugu za su fahimta su kuma iya fitarwa a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Insha Allahu Rabbi za mu ɗora a gaba, za mu tsaya a nan kamar yadda na ce domin samun ci gaba da wasu manyan asrar da karatuttuka masu amfani. Sai a daure a yi subscribing, ma'ana a danna subscribing. Bayan an yi subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sadda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a ainihin sanar da kai ko a ainihin sanar da ke. Sannan lambar mu ta shafinmu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa ya kuma ba mu nasibi akan dukkanin al'amuran da muka tasa a gaba, ya mana maganin duka abin da zai dame mu a duniyar mu da kuma lahirar mu. Allah ya taimake mu, alhamdulillah. Kamar yadda na ce, insha Allah rabbi, fa'idoji na wasu asrar na wasu sirrika suna nan tafe waɗanda za a ci gaba da taimakawa da dai duk abubuwan da ya shafi ƙaruwa, wanda al'umma insha Allah rabbi za su ci gaba da ƙaruwa da amfanuwa da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Masha Allah, alhamdulillah.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.